Kai wani irin munafiki ne kai? Kai kake aure na, duk inda na sai ka bi ni?
Ba komai ne fa yasa na miki magana ba, illa abu ɗaya. Na san cewa ba da izinin mijinki kika fito ba.
Ya fita kasuwa, ni ma na fito yawo na, shine menene?
Ya tafi kasuwa ya neman muku kuɗi, ke kuma kin fito gallafiri. Duk taku ɗaya kina yi, mala'ikun Allah tsine miki albarka suke yi. Kin fito ba da izinin mijinki ba. Bari in faɗa miki wata kissa. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wata baiwa Allah da aka aiko mata da cewa ta zo gida, mahaifinta bai da lafiya. Saboda mijinta baya nan, bata je ta ga ya lafiyar mahaifinta take ba. Aka ƙara aiko mata da cewa ta zo, mahaifinta Allah mai rasuwa. Duk da haka bata je ba, sai da mijinta ya dawo ta gaya mai, sannan ya bata dama ta je. Bare ki banza a banza. Zamanin manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, bare zamanin mu ne yanzu na yan sami na wa dana ana faɗa miki na wani gantsarewa, ubanki zaki ci wallahi.
To ai na daɗe da jin wannan wa'azin, saboda tun ina islamiyya aka yi mana shi.
Ina faɗa kina faɗa. Insha Allah yadda kika gatse gatse da idanuwan nan kina kallon na kuru-kuru 5 and 6, insha Allah wata sai kun yi aran gama da mijin naki ya sake ki.
Ai ko wallahi na sake ki.
Shikenan, kana saki da tana yin idani sai in aure ta. Ai auren sakin wawa.
Ba ka da hankali. Kawai sai in saki matata, kai ka zo ka kama ka aure. Akan me? A wanne dalili? Kuma ke uwar gida kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin zaki haka ba. Wato na kama hanya na fita, ke ma kin fito.
Haba babe, kakka min haka, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ni ma sharrin shaɗan ne.
Ba wani sharin shaidan, ba wani sharin shaidan, wallahi ita ce shaidaniyar. Allah ya isa, hegi ya zalima muguwa ya daudu. Kai ma Allah ya isa wallahi. Hegi.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
Sai ya sunan mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
Eh.
Wata mata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara aura? Yana da kyau ki babu masa abun nan, ke musulma sai masoyiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce ke. Kuma wanda suke kallon mu su ma masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Duk wanda ya taya mu sharar da bidiyon nan, Allah ya sa shiga aljanna dan arzikin Annabi Muhammadu. Ki faɗa mana, kin ga wani bai sani ba. Dalilin wannan bidiyon sai ki ga wani ya sani. Sunan mahaifiyar manzan Allah, wata mata manzan Allah ya fara aura, ki tunani.
Aminatu.
Ƙwarai kuwa, eh, tabbas haka ne, sunan mahaifiyar manzan Allah. To wata mata ya aura?
Nana Khadija.
A ashe kan naki yana ja.
To da ka zata baya ja ne? Dan wahala.
To yar wahala, da Allah dan ba ni lamba wayarki.
Ba zan bayar ba, sai dai in baka Opay ɗina.
Tafi da wahalarki. Ko wata kalma da Hausawa suke amfani da ita, suke cewa kunne ya girma kaka. Me suke nufi?
Kunne ya girme kaka. Ai ka san ni ma ba wuce ba ni kai mu wannan tambaya. Ai tambaya ne raina hankali ne kai kuma.
To yanzu ba Hausa ke ba, Turanci ke yi?
Ka ma raina mu hankali na.
Na Allah yan kome, me ake yi da kalmar nan kunne ya girma kaka? Hausawa ne suke faɗa, ni dai ba Bahaushe ba ne ba. Babu ruwana. Dan Allah in kun sani ku sa mana a comment. Na gode sosai da sosai.
Hello baby, kana ina ne? Yau ina so ka kashe min zuciya. Wata 500,000 ne kashen nake so ka kashe min zuciya da shi.
Ɗazu ɗazun nan Allah ya mun rasuwa.
A mutu, keke maganan? Ɗan wahala.
Hello Kabiru. Yanzu yanzu na ga matarka a gidan gala, an san mata waƙa sai rawa take, saura kiris zanin ta kunce. Barka ji waƙar.
Daɗi daɗi tuƙin mota, komai na yau akan kabar ni, amun uzuri.
To shege munafiki, ba Kabiru ba ne, matan Kabiru ne.
Allah ya baki haƙuri.
Amma wannan wakan yayi min daɗi, dan Allah ka sake samun inji.
Idan kina buƙatar waƙar nan, idan YouTube ki rubuta Ahmad Virus ko TikTok.
Daɗi daɗi tuƙin mota, komai na yau akan kabar ni, amun uzuri. Daɗi daɗi tuƙin mota, komai na yau akan kabar ni, amun uzuri.
Daɗi daɗi tuƙin mota, komai na yau akan kyabar ni, amun uzuri. Ke ce